Assalamu alaikum warahmatullahi. Cikin wannan tasha ta mai suna Abdul Niger de Samoset. A yau muna cike da ɗan kaɗan daga cikin tarihin abin da ya shafi mai girma shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani. Zan ba ku kaɗan daga cikin labarin shi. Da Allah idan yanzu kuke kallon wannan labarin namu, da Allah ku daure ku shiga ku yi mana subscribing, ku yi mana like da sha. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo za mu kasance da ku. Tasha ce wadda aka ƙirƙira za ta kawo muku ababe da dama abin da ya shafi rayuwa yau da kullum da harkoki na siyasar duniya baki ɗaya. Abdulrahman Tchiani shugaba ne, ya jagoranci ƙasar Nijar shekara ta 2023 cikin watan Yuli ya kwana 28. Ya karɓi shugaban ƙasar Nijar ne yana da shekara 63 zuwa 64, kuma cikakken ɗan ƙasar Nijar ne, kuma ƙabilar shi Hausa ce. Abdulrahman kuma Umar Tchiani ya kasance janar ne na sojojin Nijar kuma kwamandan dakarun tsaron fadar shugaban ƙasa. Ya taka muhimmiyar rawa a juyin mulkin jamhuriyar Nijar a shekara ta 2023 ta hanyar kama shugaba Muhammad Bazoum da baya ayyana kansa a matsayin shugaban ƙasar a ranar 28 ga watan Yuli shekara ta 2023. A cewar rahotanni daga kamfanin dillancin labarai na AFP, Tchiani ya fito ne daga yankin Tillaberi, yankin da ake ɗaukar ma'aikata na sojin Nijar a yammacin ƙasar. A shekara ta 2015 ya zama shugaba masu gadin fadar shugaban ƙasa kuma ya kasance na hannun damar shugaban ƙasar na lokacin Mahamadou Issoufou, wanda ya ƙara masa girma zuwa janar a shekara ta 2018. A shekara ta 2021 ya jagoranci rundunar wajen daƙile yunƙurin juyin mulki a lokacin da rundunar soja ta yi ƙoƙarin ƙwace fadar shugaban ƙasar, kwanaki kafin Issoufou ya sauka domin baiwa wanda ya gaje shi ta hanyar dimokuraɗiyya Mohamed Bazoum damar tsayawa takara, wanda ya riƙe Tchiani a kan muƙaminsa. A ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, Tchiani ya jagoranci jami'an tsaron fadar shugaban ƙasar wajen tsare Bazoum a fadar shugaban ƙasa da yake a Yamai, babban birnin ƙasa, a wani ɓangare na juyin mulkin jamhuriyar Nijar a shekara ta 2023. Rahotanni sun ce Tchiani ne ya jagoranci juyin mulki wanda masu sharhi suka ce Bazoum ya yi niyyar sauke shi ne daga muƙaminsa. A ranar 28 ga watan Yuli, Tchiani ya ayyana kansa a matsayin shugaban majalisar kula da tsaron gida. A cikin wani jawabi a gidan talabijin na ƙasar ya fitar, ya ce ya yi juyin mulkin ne domin kaucewa ɓarewar ƙasar. Sannan kuma a halin kuma ya ce Bazoum ya yi ƙoƙarin ɓoye gaskiya mai tsauri na ƙasar, wanda ya kira tulin mataku don muhallansu wulaƙanci da takaici. Ya kuma soki dabarun tsaro na gwamnati da ke cewa ba tare da inganci ba, amma bai bayar da lokacin da za a dawo da mulkin farar hula ba a ƙasar.